Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله, mun gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya tabbatar mana da alheri cewa mu samu wannan watan Ramadan. Mun gode wa Allah, Allah ya sa yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Ainihin abubuwan da muke buƙata da muka kawo muku yau shine akan ainihin hawan jirgi zuwa Hajj, shine abin da za mu yi bayani a kai yau. Yadda kuka sani cewa hukumomin alhazai ta jiha su akwai ainihin abubuwan da su ma ya kamata su yi kafin aikin mu fara aikin Hajj, da ya kamata su ba duk wayanda suka buƙata cewa za su tafi Hajj, su ba su bayani a kai. Yadda abubuwa yake a tsakaninmu, mu muna lura da cewa duk wanda zai hau jirgi akwai abubuwan da bai kamata su kawo ba in za su hawa jirgi. Hawan jirgi akwai abubuwa da yawan da bai kamata su zo da shi a camp kuma a zo da shi airport ba, don wayannan abubuwa shi yake jawowa ana samu delay yadda bai dace ba. Kuma jirgi akwai lokacin da aka bashi da zai tsaya akan tarmac kafin ya hau sama. Don saboda aka muna buƙatar hukumomin alhazai ta jiha su tabbatar cewa sun ma mutane bayani akan abubuwan da yawa da bai kamata su kawo ba. A shigo da cokali a cikin jirgi an hana. An hana cewa a shigo da umbrella, an hana cewa a shigo da abun sha, ruwa. Akwai abubuwa da yawa. Akwai wayan lokaci wasu za su cewa za su tafi da rake, su tafi da goro, su tafi da yaji. Abubuwa ɗin nan an hana, bai kamata. Idan za su tafi da yaji, za su tafi da goro, a tafi da wanda zai musu amfani ne, ba wai wanda za su tafi a je a sirrawa. Don aka kai can ba za su yadda su shigowa ba. Duk abubuwa ɗin nan shi yake kawo mana matsala. So don saboda aka muna muku bayanin cewa don Allah duk hukumomin na alhazan da ta jiha su lura da wayannan abubuwan, su yi ma duk alhazai su yi masu bayani. Kuma a camp idan aka cewa ku zo, wayanda ba su karɓa BTA ba su tabbatar cewa sun je sun karɓa BTA don su. Duk abubuwa ɗin nan shine abun da muna tabbatar cewa ko wannan alhazin da zai tafi yana da su. Idan ba su da shi, ba yanda za ka zo airport kuma ba yanda za ka shiga jirgi. So don saboda aka muna godiya Allah wanda ya sa mun ga wayannan wata, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ba mu alheri, Allah ya ba mu ladan azumi nan, Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma lokacin din da ya kusa, Allah ya ba mu alheri, Allah ya tabbatar ya karɓa mana addu'a. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.